Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ƙarin Kunama wanda matar Abdul Mai Ƙosai ta wallafa. A wannan dare aka siyo maganin, sai dai ba a kemis ɗin unguwar ba, can wani waje daban ya je. A daren kuma ya ba wa Zahida maganin nan ta sha. Bata Musa ba, ta karɓa ta saka a baki. Ya bata kofin ruwa ta kora magani ya tafi ciki. Fasalta da ta ji a wannan dare za ta iya cewa bai kai wancan ba, don wannan jinin ba da yawa ya soma zuba ba. Sai da ma wajen 12 ne jinin ya dinga zuba da ɗan yawa. A taƙaice dai a daren cikin da ke jikinta ya fice. Bayan ta tashi ta gyara jikinta, ya bata wanda za ta sha daga baya ta sha, sannan ta kwanta. Wani wahalallen bacci ne ya yi awon gaba da ita. Ahmad kuwa tun bayan bata maganin ya tashi ya koma falo, ba zai iya kwanciya a ɗakin ba saboda wani ƙarni yake ji. Duk da cewa babu ƙarnin da ɗakin yake yi, amma da yake ya saka a ransa yana ji, to sai yake ji ɗin. Dan shi kam Allah ya gani baya son ganin jini, ko yaya ya gan shi sai zuciyarsa ta dinga tsungulinsa kenan, shi kenan sai ya yi ta jin ƙarni ko da babu ƙarnin. Madadin ya kwanta sai ya kunna data ya hau asharsa. Washe gari da safe wajen ƙarfe 9:30 dukkaninsu suka tashi, duk da Zahida ita ce ta tashi ta yi sallar asuba, tana idarwa ne ta koma ta kwanta don ko sallayar ma bata naɗe ba. Shi kuwa gogon naka ko asubar ma bai yi ba sai yanzu da ya tashi. Ta dai fito ta tashe shi, bata kuma san bai tashin ba, don san da ta tashe shi ya tashi zaune, ashe komawa yayi. Tana jin takaicin wannan hali nasa, wace iriyar rayuwa ce haka, a ce wanda ya halicce ka ba za ka tsaya ka bauta masa ba, to ta yaya dan Allah za ka ga daidai a cikin rayuwarka? Kuma a haka yake ikirarin wai yana ganin ci gaba a rayuwar tasa. Ita kam ta yi amanna kawai dai dama ce Allah ya ara masa don ya ga iyaka gudun ruwansa. Za ta ci gaba da yi masa addu'ar gane kuskurensa da kuma nema masa shiriya a wajen Allah har ya gyara laifinsa kafin lokaci ya ƙure masa. Kora ta fito ta wuce sha falon yana sallah, ta wuce kicin, kunu ta dama musu, sai ta soya musu dankalin Hausa da kwai. A nan falon suka ci abincin su biyu, abin da suka daɗe ba su yi ba. Yau ta lura 'yan mutuncin ne a kansa, don har magana mai daɗi ya dinga yi mata, sai ta ji da su ci gaba da kasancewa a haka. Sai dai kash, ta san sai dai wani iko na Ubangiji, amma idan dai Ahmad ne, kaɗan da yanzu ma ya yi mata tutsansa. Wayar ta ce ta yi ƙara, ta miƙe ta ɗauko. Sunan Huwaila da ta gani ne ya saka ta saurin amsawa. Kaga unguwar zoma da kanta, Zahida ta faɗa, da yake ta samu gurbin karatu a makarantar School of Midwifery da ke nan cikin birnin Kano. Ba ta fi sati da fara zuwa ba. Huwaila ta ce, "Bari dai yaya, abin ba a cewa komai. Allah ni ji nake yi ma kamar in daina zuwa makarantar." To raguwa daga farawa me aka yi da maza? Zahira ta bata amsa tana yar dariya. Ita kanta Huwaila ta san ko wasan yara ba a fara ba, balle a shiga fagen daga. Kuma karatun unguwar zoma ai ba daga nan ba kam. Kinga yanzu haka ma na fito daga makaranta ne nace bari na kira ki idan kina gida an ƙaraso. Don wallahi ba na son zuwa can, idan na koma ba zan huta ba, aiki ne yake jira na. Gwara in zo nan in ya da gajiya ta sai na wuce ko zuwa la'asar ne. Zahida ta ce ke kuwa ina zan je, ina gida sai kin zo, don Allah ki taho min da gurguru idan kin ci karo da shi. Ai kin ga ban sani ba ko kin fita unguwa, shi yasa na tambaya. Shikenan sai na ƙaraso, amma dai wannan mutumin baya nan ko? Zahida ta kalli Ahmad kafin ta bata amsa da faɗin sai kin zo kawai ki haɗo da wani abin daɗin bayan gugguran. Tana jiyo ta tana tsokanar ta, wai ko dai ko dai da yake ta sanar mata da wancan barin da ta yi ita kaɗai. Shi ma da ta dame ta ne wai bata ga ciki na ɗagowa ba, sai ta ce mata ai ta yi barinsa, ta kuma roƙe ta kar ta faɗa wasu inna. Sai ta katse wayar ta aje ta akan TV stand. Tana jin idanuwan Ahmad na yawo a jikinta amma ta yi kamar bata san yana yi ba, har ta tsinkayi muryarsa yana faɗin da wa kike waya? Huwaila ce ta kira ni za ta zo daga makaranta take. Tana jin sanda yayi kwafa sai ta ji kamar ta kira Huwailan ta ce kar ta zo, amma ba za ta yi ba saboda tana son ganin ta ita ma. Tana so ta yi mata maganar abubuwan da Ahmad ke yi mata idan ta samu ciki. An yi na farko ga na biyu an yi. Idan har bata ɗauki mataki ba, tana ji na uku ma sai an yi. Ita kuma har ga Allah tana son haihuwa, so take ta ga 'yan dugui-dugui a gabanta. Yanda ta dinga suburbuɗa addu'a akan Allah ya sa ya fice ya bar gidan, sai kuwa addu'ar ta ta karɓo. Dan wanka ya je ya sheƙa ya canza kaya ya zo ya fita, ko ta kanta bai bi ba. Ta lura tunda ta sanar masa Huwaila za ta zo ya sauya fuska. Yake ta jan tsaki, ita kuma ba za ta biye masa ba wani abu mara daɗi ya zo ya faru har Huwaila ta zo ta iske su. Ita kan ba ta so ko kaɗan wani nata ya ga aibin Ahmad.
Zai iya zama ta manta da faruwar hakan, su kuma su kasa mantawa. To tana gudun su zo su yi ta kallonsa da abin. Yanzu ma tana ta tunani akan idan Huwaila ta zo su yi zancen cire cikin ne ko kuwa, har ga Allah tana son faɗa mata ko don ta ji shawarar da za ta bata. Amma kuma idan ta tuna da wancan maganar tata sai ta ji kawai gwara ta yi shiru da bakinta. Da wannan sake-saken ta tashi ta wuce kicin ta soma ƙoƙarin dama fulawa. Wainar fulawa za ta yi, ta san Huwaila na son ta. Sai ta jajjaga attaruhu, ta fasa kwai guda biyu ta kaɗa ta zuba a kai, ta yanka albasa mai yawa. Nan da nan ta fara soya, tarawa take yi a cikin flax yanda idan ta zo za ta ci da zafinta. Ai tana ma cikin yin ta shida ta ji bugun ƙofa, ta rage gas ɗin ta tashi ta je ta buɗe. Sai ki zo ki ɗau waɗancan ki fara da su. Dan ma dai a cikin flax na zuba miki ne kar ta yi sanyi. Zahida ta faɗa tana yin gaba ba tare ta jira amsar Huwaila ba. Mecece haka ake min tayinta daga shigowa ta ko zama ban yi ba? Huwailar ta faɗa tana mara wa Zahida baya. Idan ki ya gane miki idan ai bata ƙarasa ba, Huwaila ta saki ihu ta yi tsalle ta ɗane ta. Amma kin gama min komai wallahi yaya. Wainar fulawa ake yi min haka? Kai ni Huwaila na zama 'yar gata. Zahida ta ce kin ga malama ni cika ni karkiya da ni. Anan suka zauna ana soya waina ana ci har suka take cikin su. Dan ma ita Zahida bata ci wainar da yawa ba saboda bata wani daɗe sosai da karyawa ba. Huwaila ce ma ta ci sosai sai sakin gyatsa take yi. Suka gyara wajen, Huwaila ta wanke kayan da suka bata sannan suka koma falo. Suna zama ana kawo wutar nefa. Ai kuwa Huwaila ta ware fanka ta baje akan doguwar kujera. Basu ma wani daɗe suna hira ba bacci ya kwashe ta, ta bar Zahida da tunanin rayuwa. Sai wajen ƙarfe 3:30 ta tashi. Da yake Zahida bata tashe ta tayi sallar azahar ba saboda ta lura kamar baccin da gajiya, sai ta bar ta idan ta tashi ta yi. Ai kuwa sallar ta fara gabatarwa sannan ta fita tsakar gidan ta kama wa Zahida wasu ayyukan. Dambu Zahidan za ta yi na shinkafa da zogale kuma har ma ta ɗora hawan farko. Wai ni kan mama ba za ta zo ba, ita kaɗai ce fa bata zo ba sai baba malam. Zahida ta tambayi Huwaila sanda take ajiye kwanon gyaɗar da ta gama dakawa. Ai in dai mama ce za ki daɗe baki ganta ba. Ran nan fa ina ji inna na yi mata magana sai ta kada baki ta ce wai ta zo ta yi miki me, tunda dai ita innan ta zo ta ga lafiyar ki lau ai shikenan ko. To kin ji fa mama dai ki cire sare da ganin ta gaskiya. Ai shikenan Allah ya kyauta. Cewar Zahida, Huwaila ku ta amsa da amin. Amma fa ni Allah idan na yi aure ba zan yarda ki zuwa gidana ba, don kullum sai na kira ta a waya na dinga yi mata kuka. Ita mama ta fiye yin abin mutanen da wallahi, ba ta jan mu a jiki kamar ba ita ce ta haife mu ba. Faɗa kike yi ke ma, ai yanda bata zo nawa ba ke ma kar ki saka rai, kuma ai hakan shine daidai, ba wai idan kai aure mahaifiyarka ta yi ta zarya a gidanka ba. Haka ma sai ya ja mata raini a wajen mijin ko danginsa sai a yi ta gulmarta, idan wani abu ya faru ma a ce ita ta zo ta haddasa tunda tana yawan zuwa gidan. Batun ja kuma kin manta kara take yi wa inna? Kin san inna ba ta da yara ko ɗaya, kuma baba malam ya ce tunda aka haife mu mu mata ta ce ta ba wa inna. To ko shi yaya Kamal ɗin ba dan dai inna na matsa mata akan ta kula shi ba, ai da shi ma haka za ta share shi, kuma in banda abinki ma me muka rasa a wajen inna, menene ba ta yi mana? Ai ko wata uwar ba za ta yi wa yaranta abin da inna take yi mana ba. Kin san wasu iyayen ma suna suka tara. Huwaila ta ce haka ne kuma, to ni dai ba zan yi wannan karar akan 'ya'yana ba. Ai ke dama baki da ta ido, irin ku ne idan an ɗauki yaranku don a sama muku hutu kuke baɗa wa idanunku toka ku ce a maido muku da su. To ko kin ɗuma asara wallahi, babu wanda zai dinga ɗaukar yaranki, ki ma canza hali tun kafin su zo. Dan ni wallahi duk son 'ya'yana ba zan hana ɗaukar min su ba, ke zan iya yin kyautar su ma fa. Cap ɗijan, gaskiya ke daban ni daban, wallahi ba zan iya ba. Akwai wanda ya zo ya taya na rainon cikin su ne da naƙudar su lokacin da zan haihu? Babu, amma a haka ake alkunya ka bayar da su ba? Ni fa ba za ki gane ba, a dai bar maganar nan ba ganewa za ki yi ba. Ina fa zan gane sai kin kai ni garin gano. Sai suka sanya dariya kafin Huwaila ta ce, wai yayi Zahida babu wani bayani ne, mun gaji fa, ya kamata mu ji daddaɗin labari. Zahida ta ce na me fa? Kamar bata fahimci me take magana a kai ba. A'a, mu ga an fara amaye amaye da tofa-tofa mana, yau wajen wata nawa da barinki, amma fa shiru makacau, gaskiya mu dai muna so a ba mu babies. Huwaila kenan, kina so a baki baby amma ke ba kya son bayarwa ko? To ki canza hali wallahi. Ta ɗan yi shiru na sakanni kafin ta sake furta, jiya na yi bari amma cikin bai fi sati 2 ba. Kai, inna lillahi, gaskiya ban ji daɗi ba. Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi, ya kawo masu albarka. Amma dai ba da saka hannun ba ko? Huwaila ta yi maganar fara'ar da ke kan fuskarta na raguwa, har ga Allah kuma bata ji daɗin sake barin Zahidan ba, don a duk addu'ar da za ta yi Tana yi wa Zahida akan Allah ya bata ciki ta haifar musu 'yan dagwai-dagwai. Amin, Zahida ta amsa tana tambayar ta da saka hannun kamar yaya. Eh mana, ina nufin zubar miki ake yi. A'a, ko ɗaya, kawai daga Allah ne. To ai shikenan, ai kuwa zan faɗa wasu inna, idan ya so sai su kawo miki kayan gyara, kuma akwai wata da na sani ma tana siyar da irin kayan nan. Har da yadda ake haɗawa ma tana koya wa mutum. A'a, bana so, don Allah kar ki faɗa musu. Yan sai su yi ta kallo na da na yi ciki har ma ya ɓare, ni kan bana so Allah. Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Ai kuwa Huwaila ta sheƙe da dariya sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce, to ai dama sun san haka za ta iya faruwa, dan me ake yin auren ba domin a hayayyafa ba? Su ma ai duk dan haka suka yi, kuma gashi sun samar da mu. Ke ma sai ki samar da naki, su kuma ki ba su jikoki. Yanzu fa su jiran da suke yi miki kenan su ji albishir ɗin zaki ba su jikoki. To ni dai koma menene kar ki kuskura ki faɗa, idan ba haka ba ban yafe ba, kuma ba zan sake faɗa miki ba. To na ji Hajjaji yayi Zahida, ba zan faɗa ba. Sai Huwailan ta ɗauko mata zancen sana'a tana faɗin, kin dai ki sana'ar ki yayi Zahida, dan Allah ki dawo. Ke raba ni da wannan, na bar miki ki ci gaba da juya naira tun da kina so. Ai kenan, amma Allah sana'a akwai daɗi, ga rufin asiri, ai ke shaida ce tun da kin taɓa yi. Zahidan ta ce haka ne kam, to yaya za ta yi? Ahmad ya ce baya so. Sanda ta tare shi da maganar ma kada baki ya ce mata shi ba matsiyaci ba ne, gidansa babu fatara da har matarsa za ta yi wata sana'a. Sai ta haƙura kawai ta saka wa ranta salama, tana son yin sana'ar amma haka nan ta haƙura. Daga wannan hirar kuma suka ci gaba da wata hirar tasu har dambu ya kammala, kaɗan ma suka ci don dukkaninsu ba wani yunwa suke ji sosai ba. Wajen ƙarfe 5 Huwaila ta yi mata sallama ta tafi. Da za ta tafi Zahira ta bata wani flax mai ɗan girma shaƙe da dambu ta ce ta kai gida. Ahmad bai shigo ba sai ƙarfe 10:15 na dare, sanda ya shigo idan ta biyu don ta gama karatun Alƙur'ani ne ma. Bacci take so ta yi amma ya ƙi zuwar mata, sai ta yanke shawarar karatun Alƙur'ani kawai. Ko da ta idar tana kan sallaya ya shigo ya iske ta, ta miƙe tana naɗe dardumar ta mayar da Alƙur'anin mazauninsa, kana ta dube shi ta ce, a zubo maka abinci? Na ƙoshi, ya amsa mata yana wani haɗe fuska, sai ita ma ta share shi don ba ta son fitina kam ko kaɗan. Tana gama shirinta na kwanciya ta haye gado, gefe da shi ta kwanta tana juya masa baya. Tunanin rayuwa take yi, tana hasaso yadda ta so rayuwar aurensu ta kasance, sai dai kash bata kasance ɗin ba. Tana wannan tunanin ta ji hannun mutum a jikinta. Ai kafin ta gama sanin me za ta yi tuni ya cin mata, kai tsaye ya tafi ga abin da yake son cimmawa. Duk yanda ta so ta nuna masa ba haka ya kamata ba, amma bai fahimce ta ba, dan shi kan burinsa kawai yake son cikawa, kuma sai da ya samu ya cika burin nasa. Sannan ya juya mata baya, bai daɗe da kwanciya ba bacci ya yi awon gaba da shi, don tana jiyo saukar numfashinsa. Da ta kalli bayansa sai kawai kuka ya ƙwace mata, ai kuwa ta shiga rera shi kamar babu gobe. Da ƙyar ta iya yakice kukan ta tashi ta tsarkake jikinta. Wannan abin da yake yi mata ya ishe ta, yana matuƙar damunta. Yo ai ko dabba ce ita yau sai haka, kawai abin da ya ga dama yake yi, duk wani abu da rai da zuciyarsa suka kissama masa shi yake aiwatarwa, ita kam ina za ta sanya kanta. Ga ta a cikin rana zafi inuwa ƙuna, da waɗannan tunaninnukan bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Bata iya farkawa da asuba ba saboda nauyin bacci, da sauri ta faɗa ban ɗaki ta ɗauro alwala, ta zo ta gabatar da sallar asuba, ta zauna ta yi azkar ɗinta da abin da za ta iya yi na tasbihi kafin ta tashi ta nufi kicin. Dambun da ya rage mata jiya dama ta juya shi a matsami, sai ta zuba ruwa a tukunya, ta saka matsamin. Nan ta shiga turara kayanta, bayan ta gama ne ta tafasa ruwan shayi ta zuba a cikin flask, sannan ta ɗora farin ruwa. Ban ɗaki ta nufa ta wanke, ta hau shara. Duk wannan kwarabniyar da take yi Ahmad na kwance a ɗaki yana sharɓar baccinsa. Sai da ta kusa gama aikin gidan sannan ya tashi, a kuma lokacin ne ya gabatar da sallar asubarsa. Sheƙeƙe yake kallonta sanda ta gama ajiye masa abin kari. Menene wannan? Ya tambaye ta yana yi mata nuni da kwanon dambu. Dambu ne na jiya ne da ya ragowa na turara shi saboda kar a zubar a yi almubazzaranci da shi, shi yasa na ce gwara. Ai bata gama maganar ba ta ga ya ɗaga kwanon ya jefo mata, sai a fuskar ta ji kake kif ya kife akan cinyarta. Bayan da ya samu fuskar tata, zafi ne ya ratsa ta saboda akwai zafinsa har a lokacin bai huce ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda ta farta kenan tana duban sa. Ni kike jawa inna lillahi saboda ga masifa ko Zahida? To ki sani ke ce nan masifar kanki da kanki ba dai ni Ahmad ba. Kuma ki tashi ki je ki dafa min abin da zan ci, aikin banza aikin wafi. Matsalar ka aure 'ya'yan gidan talakawa kenan. Dubansa take yi kawai, abu guda ne duk cikin abin da ya yi mata ya fi ƙona mata rai, gidan talakawa da ya kira gidansu.
Ba da ke nake ba, ka yi haƙuri, gaskiya ba zan iya ba. Ni kike faɗawa ba za ki iya ba? To kuwa wallahi sai dai ki tattara ki bar gidan nan, ki je gidanku sai na neme ki. So take ta yi masa magana ta tambaye shi menene dalilin da har ya kai zai ci ta tafi gidansu. So take ta ji shin sakinta yayi ko kuwa yana nufin da aurensa a kanta. To amma ai cewa yayi ta je gidansu sai ya neme ta, kenan da igiyar aurensa a kanta. To me ma yayi zafi wai haka daga abin kari sai kora gida? Tana nan tana sake-sake ta kasa motsawa har sai da ya sake maimaita mata. Tana jiyo sautin tsakinsa ya saka ƙafa yayi fatali da sauran kayan da ke wajen. Allah ya kiyaye ma flax ɗin shayin bai faɗi ba da ya fashe. Miƙewa ta yi tsam ta shige bedroom ta buɗe wajen kayanta ta zaro hijabi ta zira. Bata ɗauki komai ba sai wayarta da AirPods, ita ma saboda kuɗin mota. Ta fito ta fice daga gidan tun a ɗan sahu take tufka da warwara. Yanzu idan ta je gidan ta ce musu me, sai kawai ta buɗe baki ta ce Ahmad ne ya ce ta taho gida sai ya neme ta. Wani kuka ne ya ƙwace mata ta shiga rerawa har da shishsheka. Mai napep ɗin kuwa sai baki yake bata yana faɗin sai haƙuri hajiya, mu ma nan duk ita muke jira, addu'a za a yi wa mamaci ba kuka ba. Shi duka zatansa mutuwa aka yi mata, ita kuma bata buɗe baki ta ce masa ba haka ba ne. To ta ce masa me, shi kuwa ya ci gaba da bata baki har ya sauke ta yana bata haƙuri. Silar da bai karɓi kuɗinta ba kenan, ya ce ta je kawai ya ja mashin ɗin sai ya gaba. A ƙofar gidan ta tsaya ta kasa shiga sai kallon gidan take yi. Fitowar Nazir kenan zai tafi kasuwa don yau bai fita da wuri ba. Suka yi karo da ita tsaye a ƙofar gida. Yana ma tambayar ta lafiya amma bata amsa ba ta sake fashewa da kuka ta yi cikin gidan da gudu. Sai ya tsaya kawai yana kallon hanyar da ta wuce, girgiza kansa ya yi wucewarsa, duk da zuciyarsa na ce masa ya koma gidan ya ji mecece damuwarta, amma sai ya danne kawai ya yi gaba abinsa. Inna da mama ne a tsakar gidan suna tatar koko, baba malam ya saka su su yi za a bawa almajirai sadaka, Huwaila kuwa bata nan tana makaranta. Da gudu ta shige ɗakin su ta kife akan katifa ta shiga kuka. Allah ya sani ganin Nazir sai ya sa ta ji dama bata butulce wa ƙauna da soyayyar da ya nuna mata ba. Ta biye wa zuciyarta ta so wanda take ganin za ta samu farin ciki a gidansa, da ma shi kansa sai aka samu akasi. Wanda ba ta ƙauna ɗin sai ya zamana shine mai son farin cikinta, amma babu komai za ta ci gaba da haƙuri. Tunda ta fawwala wa Allah dukkan al'amuranta, ai yana ji kuma yana kallon dukkan abubuwan da suke faruwa, ta san zai kawo mata ɗauki. Inda ce ta shigo ɗakin ta shiga tambayar ta lafiya ta shigo babu sallama kuma bata tsaya ba ta shige ɗaki da gudu, cewa yayi na taho gida wai sai ya neme ni. Subhanallahi, akan me? Ke Zahida, menene ya haɗa ku? Me kika yi masa? Duk ta jero mata tambayoyin lokaci guda. Babu komai, kawai dai ya ce na taho gida ne. A'a fa, ruwa baya tsami banza haka nan Zahida, dole dai da walakin goro a miya. Bari in shiga in sanarwa da malam ɗin sai a bincika a ji me ke faruwa. Daga haka ta fice daga ɗakin, ko ta kan mama bata bi ba, ta shige ɗakin baba malam. Yana kishingiɗe yana jan carbi. Ganin bakinta tafe da magana ya sa ya dakata yana tambayar ta lafiya. Zahida ce ta shigo tana kuka ko sallama bata yi mana ba. Da na tambaye ta lafiya sai ta kada baki ta ce min wai mai gidan ne ya ce ta taho gida sai ya neme ta. To akan me? Me ta yi masa? Baba malam ɗin ya tambaya yana tashi zaune sosai. To bana ce ba dai domin na tambaye ta ta ce babu komai. A zancen banza ne ma kenan. Yanzu tana ina? Tana ɗakin su ta bashi amsa. Ai kuwa sai ya miƙe yana faɗin mu je. Daidai ƙofar ɗakin baba malam ya tsaya yana ƙwala mata kira. Ta tattaro ‘yar nutsuwa ta yafa wa kanta ta amsa tana fitowa. Me ya faru kika shigo wa mutane gida kina kuka? An tambaye ki kina faɗin babu komai. Haka kawai sai mutum ya yi ta kuka shi shi kaɗai saboda daɗi ya masa yawa? Baba malam ɗin ya faɗa da muryar faɗa. Ita dai Zahida bata ce komai ba. Sai da ta sake jin muryarsa a sama yana faɗin ina magana kina ji na ko? Na ce me ya faru kika shigo mana gida kina kuka? Sai a sannan ne ta buɗe baki ta yi magana. Cewa yayi in taho gida sai ya neme ni. Shiwa kuma akan me? Mai gidan ni ma ban sani ba, kawai dai haka ya ce min. Ki ji wani shirman banza. Yo da ya ce miki ki taho sai kika ɗauko ƙafa kika taho madadin ki zauna? Ai ransa ne ya ɓaci, kuma idan ya fita ya shawo iska ya dawo zai manta da komai, kuma bana kafara ke ce da laifi. Shi fa zaman aure Zahira da kika sani ɗan haƙuri ne kuma ɗan biyayya ne, babu yanda za a yi ka iya zamansa ba tare da waɗannan abubuwan guda biyu ba.
Don haka ki tashi maza maza kafin wasu ma su ji wannan mummunar maganar. Dan dai ba magana ce mai daɗi ba a ce je ka gida sai an neme ka. Sai kawai ta ji hawaye na sarnano mata a saman kumatunta. Bata yi tsammanin Baba Malam zai iya faɗin haka ba, kamar bai fahimci me ta ce masa ba. Saboda Allah yanzu idan ta koma ba sai ya ce ba sa son ta ba, sun gaji da ita a gida shi yasa. Kuma wannan ma ai kamar zai sake bashi damar yanka mata ragon rashin mutuncin da ya saba ne, wanda take haƙuri a kansa. Baba, ko da kuwa an zalunce ka? Ta tambaye shi kanta a ƙasa. Ai mace 'yar haƙuri ce, duk abin da zai je ya dawo a rayuwar aurenta haƙuri take yi da shi. Saboda ta haka ne za ta samu aljannar ta da take kwaɗayi. Yanzu dai ki tashi ki koma ki ci gaba da addu'a, komai yayi farko zai yi ƙarshe. Amma malam, kana ganin haka shine daidai? Baba Malam ya katse maganar da Inna ke son fesarwa ta hanyar furta. A kul, kar na ji kar na gani, yanzu ke ba mai zama ki nuna mata rayuwar ku bace? Wace ce a cikin ku na taɓa cewa ta je gida sai na neme ta? Ai sai mun yi laifin hakan ko, amma ita tunda kaji ta fara magana sai ka saurare ta ka ji menene hujjarta na jefo maka tambayar da ta yi maka. Amma gaskiya malam, ko makaho ya shafa Zahida ya san hankalinta ba a kwance yake ba. Dubi fa yanda ta faɗa ta rami ta yi duhu, haba dan Allah. Ki fita ido na Rabi, wallahi zan sassaɓa miki. Ke tashi maza maza ki wuce, kar in fito in sake tare da ke a gidan nan, kin ji ko? Haka ta miƙe jiki a salibe ta koma ɗaki, ta ɗauko wayarta da post ɗinta, ta fice daga gidan zuciyarta a kuntace, hawaye kawai take zubarwa. Baba Malam kuwa kace-kace yayi wa Inna, sai ta yi gum ta rabu da shi don ta ga abin nasa azimun ne. Zahida kuwa mai babur ta tara ta hau ya kai ta har ƙofar gida ya sauke ta. Tun da dama a bakin titi gidan nata yake. Ta buɗe ƙofa ta shiga, babu kowa a gidan, wannan ya tabbatar mata da Ahmad baya gida. Sai ta zauna a falo ta fashe da wani irin kuka da yake fitowa daga can ƙasan zuciyarta. Jikinta har rawa yake yi saboda tsabar kuka. Ta jima tana yi, ta ci kukanta ta ƙoshi, sannan ta tashi ta wanko fuskarta ta wuce kicin. Shayi ta haɗa ta gasa biredi, ta zauna ta ci ta ƙoshi, sannan ta shiga wanka. Riga mara nauyi doguwa ta saka ta kwanta a kan kujera tana tunanin rayuwa. A haka bacci mai nauyi ya awon gaba da ita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa